Kowane kalan namiji na samu, in dai kuɗi zai bani. Saboda bani buƙatar in ga ƙannena suna jin yunwa. Ina yin da na sani cikin rayuwata. Babu yadda zan yi, haka kawai zan iya yi in ceci 'yan uwana. Kowane kalan namiji na samu, in dai kuɗi zai bani. Saboda bani buƙatar in ga ƙannena suna jin yunwa. Ina yin da na sani cikin rayuwata. Babu yadda zan yi, haka kawai zan iya yi in ceci 'yan uwana.
Talauci, gazawa, rashin aikin yi da wahalar rayuwa yana tilasta wasu mutane shiga tsananin rayuwar da ba su shirya wa kasancewa a cikinsa ba. A cikin labarin wannan yarinya akwai ƙalubale wanda yake cike da darasi da jan hankali ga al'ummomin arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Ku kasance tare da ni Hibbatullahi Abdullahi domin jin fashin baƙi akan yadda wannan labari zai kasance. Taɓarɓarewar rayuwar Aisha ya samo asali ne daga lokacin da wani saurayi ya nuna soyayya a gare ta tun tana 'yar shekara 13.
Daga wani saurayi, saurayi na ne, ya ce yana sona, cikin shiyanmu yake. Mun fara soyayya da shi, yana bani kuɗi ya ce ga su in je in ci abinci da ni da ƙannena. Daga ƙarshe wata rana sai ya ce ga abin da ya kasu, yana so ya amfani da ni. Sai na ce mishi a'a, ban amince ba. Wata rana kawai sai ya ce min tunda har yana bani komi in ci, me yasa ni zai tambaye ni in kasa bashi abin da ya kasu. Sai na amince. Daga ƙarshe kuma ya tashi, sun tashi shi. Na ji ba daɗi.
Ya yi sanadiyyar ruguza tarbiyyarta ne duba da yanayin matsi na rayuwa saboda iyayenta sun kasance marasa ƙarfi. Ta ci gaba da yin wannan rayuwa saboda tausayin ƙannenta domin iyayensu sun gaza da ciyar da su, shi yasa take ganin wannan ita ce hanya mafi sauƙi a gare ta wajen samawa kanta mafita domin su ci abinci da ita da ƙannenta. Aisha ta kasance tana iya ba da kanta ga kowane irin nau'in mutum ta yi arba da shi, in dai kuɗi zai bata. Bata damu ko la'akari da irin cututtukan zamani da ake fama da su waɗanda za su iya sanadiyyar rayuwarta irin su HIV, hepatitis da dai sauransu. Ire-iren waɗannan abubuwa da makamantansu sun kasance suna addabar al'ummomi da dama a yankunan da suke fama da matsi da ƙarancin tattalin arziki a faɗin ƙasar nan. Na samu tattaunawa da wata uwa akan yanayin rayuwa irin wannan, ga abin da take cewa.
To, a gaskiya haƙiƙa abin da nake gani ta fahimta. Yanayi ba abin da bai iya sa bawa ya faɗa cikin shi. Amma gaskiya wani yana iya kasancewa da sakacin mu iyayenmu mata. Yana iya kasancewa tare da sakaci. Saboda idan yau yaron ka bai hannunka, ƙoƙarin da kaka yi ka gano ina ya yi. Haka ne ko ba haka ba? Yauwa, amma wani ɗin ganin bala'in da yake ciki ne, ya zai yi da yunwa ciki ne, ina zai sa kai ne? Wani gara ya tafi ko ya sata, ko kuma ya tafi ya bi maza, ya yi akin da bai dace ba, musamman mace ta zo ta samo abincin da za ta ci har ta iya kawo ma ainihin uwarta mace. To ke uwa mace baki san da yarinyar nan tana da abun nan ba, ta kawo miki. Sai ki tambaye ta ina ta samo abun nan. A'a, tunda kina ganin kina cikin yanayi baki da yadda zaki, ko ma halaka ce a tai a halaka, ke baki da matsala tunda ta kawo kun samu kun ci, ba matsala ba ce.
Ga yadda firata ta kasance da wani mahaifi mai 'ya'ya bakwai waɗanda biyar daga cikinsu duka mata ne.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin mi? Duk wanda Allah ya jarabta da wannan fitina ta rashin abin da zai ci da sha, kowane irin ƙalubale yana iya faɗa kanshi. Dukkan.
Duk gudun zuciyarka da tsoron Allahnka, aka wayi gari baka ci ba, baka sha ba, ka kwana cikin yunwa, ka kwana cikin masifa, to in ba Allah ya tsare ba, yana da wuya abin da ya shahi wanda ba na daidai ba ka ƙetare siraɗi a kan shi. To da zaran da ci da sha suka faɗi babu, to babu ran da za a yi a samu rayuwa mai kyau. Sannan dole a faɗa cikin wata fitina. Fitinar da za a faɗawa na ɗai, kana gani, kana ji, kana gani, da matarka da ɗan ɗanka za su faɗa cikin wata fitina saboda ɗai rashin abin da za su ci na rayuwa. Kuma ba yanda za ka yi, saɓanin inda mun ka hito.
To gaskiya ina kira ga iyaye, ainihi mu mata da ainihin ni ma kaina haifuwa ta an ka yi. To yanayin da ake ciki ya kamata mu uwaye mata, idan kin ga misali ita dai 'yarki mace wadda ta kai shekara 16 haka, 17, abin da ya yi sama, har 'yar 15, idan kin ga ta zo miki da abu, dan Allah iyaye mata mu yi ƙoƙarin cewa dan Allah ki binciki 'yarki ina ta samo abun nan. In ki gano cewa gaskiya abun nan ba ta zo ne ko ga ɗan uwanki ba ko ita ɗan uwanta ba, ko kuma mi ta sayar, mi take da shi na sayarwa, ta zo maki da abun nan, dan Allah a yi ƙoƙari.
Uwaye su ne waɗanda haƙƙi ya rataya a wuyansu na kulawa da tarbiyya, ciyarwa, tufatarwa, samar da muhalli da ingantaccen ilimi ga 'ya'yansu maza da mata.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.